أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ƙara lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه وسلم. Jama'a yanwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna godiya ma Allah da ya tsawaita kwananmu muka kawo wannan lokaci, a kuma wannan lokaci, a wannan yanayi. To, saboda abin da ya sa kullum nakan so a buɗe maulidi da hamziya, saboda manzo Allah ya ce: "Man madahani walau bi baitin wajaba lahul janna." Wanda ya ni ko da baiti ɗaya ne, to aljanna ta zama wajibi gare shi. To saboda haka irin wannan amshin da aka yi a ce: "Salli rabbana sallim ala man huwal khalqi rahmatun wa shifa'u." To a wannan baitoti guda 12 wanda da yake karanta na ce fassara, baiti 12 na so ya fassara zuwa maulidin lazi kana dini. To amma sai ya tsaya bai kai ba. To wannan wato ba laifi wane. To amma ni kullum mukan yi tarihin maulidi, amma bana da na yi niyya in Allah ya yarda akwai wata nasiha ne da maulanmu Shehu Ibrahim Kaula ya yi tun yana samari, ita na so mu karanta ko duka nasihohin ina ji har sun kai bakwai ne ko takwas ne. To shi ne na so mu karanta, kuma yabon annabi sauran malamai za su yi. Na so kuma idan muka karanta wannan, mu karanta idan wannan wata na maulidi ya kama, akwai bautun da Shehu Ibrahim yakan yi na farin ciki da kama mun watan. Idan kuma watan ya yi abin nan, to yakan yi farin ciki makansa ya ce: "Hani ali Ibrahima to yawa." To yakan yi cewa farin ciki ya samu ga Ibrahimu, watan Rabiul Awwal ɗinsa ya kama. To mu wannan farin ciki ya kamata mu yi. To sannan kuma ina so mu cika da usulul jamil masikina bi habliya ta kaga man lam yukazzib biha.
Ja kwana.
To shi nake so. To kai ka karanta mana abin da kaɗan.
Allah ya ja mana kwanan shehi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فهذه خطبة جليلة ملؤها النصح.
To maka daga Alhamdulillah.
نعم. نعم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل مختار، فكفانا باختياره كل اختيار.
Ya ce godiya tabbata ma Allah da ya samar mana da zaɓaɓɓensa da kuma dukkan abin zaɓi, kuma ya yi san mana saboda zaɓin da ya mana nan dukkan abin, dukkan zaɓi, duk wani zaɓi da ake ce zaɓe, to ya isa zaɓin da Allah ya mana Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم. فقال: كنتم خير أمة أخرجا للناس.
Saboda zaɓen da Allah ya ma Annabi Muhammadu, mu ma har ya zaɓe mu. Sai ya ce mana: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi."
نعم.
Kun zama ku ne fiyayyun al'umma da aka fitar wa mutane.
نعم. وقال:
Ya ce kuma:
وكذلك جعلناكم أمة وسطا.
Saboda haka ne muka kan sanya ku al'umma Annabi Muhammadu al'umma ne tsakatsaki, wato adilai. Wato har ran tashin kiyama ku ne masu saida ma dukkan al'umma, har tun daga Annabi Adamu.
نعم. الله. لتكونوا شهداء على الناس.
Don ku zama shaida wa mutane, ku ne shaida tsakanin Allah da halittarsa.
نعم.
Dukkan wanda suka riga mu, to mu ne za mu yi shaida tsakanin Allah Da kuma dukkan halittarsa. Idan Allah ya tada mutane ran tashin kiyama, zai tambaye su, annabawa ba su isar muku da aika ba ne? To kafirai a ciki sai su ce ba su isar mana ba. Allah kuma ba ya kawo mutum sai da hujja. Sai ya tambayi annabawa, ba ku san da aikan da na muku ba ne? Sai su ce, Allah, mun isar. Kaga baki yayi biyu, wannan ya ce an yi, wannan ya ce ba yi ba. To shikenan, idan haka ne sai ya ce ma annabawan, to mene wa yake sai da akan kun isar? Kun ga mu al'umma Annabi Muhammadu mu ne ƙarshe wanda muka zo daga baya. Mu ɗin nan wannan tarihan annabi da muke ji ba laifi ba ne, a kansa za mu yi saida. Sai mu ce, ai Allah, mun saida annabawanka. Kun ga har annabawa mu ne za mu saida. Mun saida annabawanka sun isar. Sai su ba su san su ba. Sai ya ce mu annaba, ku kuma waye sai da ku? Sai ce mu al'umma mu Annabi Muhammadu su ne sai da mu, mun isar. Sannan su sai su ce, ah, yaya wanda suka zo daga bayan mu za su mana saida? Sai mu kuma sai mu ce musu, ai mun ji a littafin Allah wanda aka saukar mu Annabi Muhammadu, littafin kuma adali ne, Annabi Muhammadu kuma adali ne. Saboda haka mun ji Allah ya isar ma kowanne annaba. Sai mu karanta dukkan annabawa tun daga zamanin Annabi Adamu. To sai shikenan, sai a kure mutanen da su ne Allah zai shigar da kafirai wuta. Mu ne al'umma adalai.
Tafaddulan min al-malik al-wahhabi.
Saboda wannan fifiko ne daga sarki Allah mai kyauta.
Na'am. Allazi laysa bighafilin wala nasin.
Wanda shi kuma sarkin Allah nan bai sake, ba wai zai kafa sai da mu dinan don ya manta ba ne. Bai sake, ba rabkana yi ba, kuma wala nasin, ba mantuwa yi ba.
Na'am.
Amma ya kafa sai da ne don adalci.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm wala nu'as.
Bacci, gyangyaɗi ba ya kama Allah, balle bacci naumu.
Wala nu'asin.
Bacci ba ya kama Allah ko gyangyaɗi, duk ba su ba samun Allah. Saboda haka ba a yi wani abin da bai sani ba. Saboda haka ne Annabi Musa ya tambayi Allah, Allah, ka mana abubuwa uku masu daji, amma kai ba ka yi. Ya ce, Musa na, menene muku? Ya ce, eh, ka halitta mana ‘ya'ya, ‘ya'ya abu ne mai daɗi, amma kai baka da. Kuma ka halitta mana mata, mata abu ne mai kwantar da hankali, kai kuma baka da mata. Kuma ka sa mana hutu a cikin bacci, in kai bacci sai ka huta, in ma baka da lafiya an kai bacci sai ka farka ji. To amma kai baka yi. Sai ya ce, haka ne Musa na, kana so in maka bayani? Ya ce to abin da ya sa bani da mata, inda ina da mace to da abubuwa na duk da nake niyya wanda su tabbata lokaci ɗaya za ta kwaba mini aiki. Ɗa kuma abin da ya sa bani da shi, don shi ɗa wanda kake so ne. To ɗa kuma inda ina da shi da lokaci ɗaya zan kifar da duniya. Don kasan ɗan adam wani shaidani sai ya ce ko ɗan Allah ne suna buge shi. Sai ba da to kaga Allah ya ce to saboda bani da yawa. To saboda bacci kuma idan da zan yi bacci lokacin da zaman nan za ta faɗo a ƙasa ban sani ba, saboda haka ba na bacci.
Allahu akbar. Wassalatu wassalamu ala hadha an-nibras. La ilaha.
Tsira da aminci ya tabbata akan wannan fitila.
Sallallahu.
Waye fitila? Shine Annabi Muhammadu.
أفضل نبي ورسول.
Fiyayyen annabi, fiyayyen manzo.
بلا تردد ولا وسواس.
Babu kokonto, babu suwasi, annabi shine yanke, shi ya fi kowa. Ka faɗa a yanke, annabi ya fi kowa.
صلى الله عليه وسلم. وعلى آله وصحابته القادة الأكياس.
Da kuma alayensa da sahabbansa jagorori masu hankali, su masu hankali, cikakken hankali ne sahabbansa.
أما بعد.
Amma bayan haka,
فإن الله تعالى بهذا العيد السنوي.
Allah ta'ala da wannan idi na shekara, kaji wannan idi ne wanda nakan ji mutane suna maganganu a kan maulidi. To idi ne na shekara wanda kuma ya fi dukkan idi, domin idi sunna ne, ko babban ko na ƙaramar sallah, amma wannan farilla ne, farilla ne akan kowane musulmi, kuma abin farin ciki ne in wannan ya kama dukkan mai imani yakan yi farin ciki, amma wanda imani bai da imani yakan yi bakin ciki. Yanzu taron mu nan wani ya gani sai sai ɓaci, wai dan me aka yi don annabi? Shi a kunsa annabin bai isa ba. Saboda haka kamar taron mu nan zai ɗauki mu wawaye ne, saboda wai muna taro don annabi, gashi ba mun hana kanmu bacci mun taru. To sai mutane su riƙa ganin wawaye, sai su riƙa ganin wai ba daidai ba ne wannan. To shine idi na shekara, kowane shekara shine idi. Idin.
السنوي لأهل محبة سيد الأولين والآخرين.
To idi ne na shekara a gunwa, ya ce ga masu son Annabi Muhammadu, shugaban farko, shugaban mutanen ƙarshe. Wanda bai ɗauki Annabi Muhammadu shugaban sa ne, to shine ba zai ɗauki wannan idi ba. Amma wanda ya ɗauki annabi shine shugabansa, to wannan idi ne na wajibi.
وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين.
Kuma cikamakin annabawa, shugaban manzanni, idinsa ne.
أوجد لنا مؤتمرا يجمعنا مع أحبابنا.
To Allah ya sanya mun, ya samar mana mutamaran taro. Duniya ba kowanne su da taron su ba, akwai taro da masu mulki da 'yan kasuwa, kowanne kan sun ce suna taro domin taron shi ne zai kulla wani amfani gare su. To wannan shi ne Allah ya samar mana taron da
يجمعنا مع أحبابنا.
Allah zai haɗa mu, mu masoyan annabi da masowanmu. Yawa wanda ka gan shi a nan, to ba masoyin ba kai haka masoyin annabi ne. Yawa.
من المشرق إلى المغرب.
Daga mahudar rana zuwa ga mafaɗar rana duk za ka gan su sun haɗu. Yanzu kaga ake magana, akwai mutanen Kano, akwai ina, ba ciniki su zo ba. Akwai mutanen Jos, ba ciniki suka zo ba, wani abu da ya kawo sai saboda Annabi Muhammadu Me muke da shi ba za mu ba su komai ba, amma annabi ne.
sallallahu. ومن الشمال إلى الجنوب.
Haka daga kudu zuwa arewa duk za mu haɗu, Allah zai haɗa mu a irin wannan maulidi. Shi yasa ga ake wannan maulidin, mutanen garuruka suke zuwa don su taru da 'yan uwansu masoya annabi.
بل ومن الأرض إلى السماء.
Kai ba haka ba, mutanen sama ma sai sun sauko da mutanen ƙasa, Allah zai haɗa mu. Yanzu akwai mala'iku a nan sun zo saboda ambaton Annabi Muhammadu ne. Sai kuma idan ake kai abin nan, za a ce za su faɗa ma Allah, mun je mun samu su wane su wane da su wane a gun da ake ambaton annabi. Sai Allah ya ce to me suke nema? Sai su ce Allah suna neman yardanka ne. Sai ce to su tafi duk taron su, na yarda da su. Su ne masu ambaton annabi, su ne mutanen da mai zama da su ba tsitsiyata ba, ba tsitsiyata ba. To
والإنس والجن.
Da mutane da aljanu duk za mu haɗu da mu da mala'ikun ƙasa sama.
والحيوان والجمادات.
Haka ma Da dabbobi, haka ma sandararrun abu kamar itace, su dutse, su koma ne za su samu albarkan wannan zama.
فرحا بالحبيب المقرب.
Saboda suna farin ciki da masoyinsu wanda Allah ya kusatar da shi gare shi.
وتعظيما وإجلالا له صلى الله عليه وسلم.
Saboda kuma girmamawa da kuma ɗaukakawan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su saboda haka ne suke. Akwai wani abu da muka zo taro ban da shi? Sai don girmama Annabi da ɗaukaka Annabi.
ومن أجل المحبة والتقرب.
To saboda wannan soyayyan ne da wannan kusacin Allah.
فأرى أنه لمن الواجب المؤكد علي.
Ina gani akwai wajibi mai ƙarfi gare ni.
أن أدع لكم ما لا بد منه لكم في سبيل السلوك والتربية.
Rubuta muku abinda ba makawa a cikin safi
في سبيل السلوك والتربية.
A cikin hanyar shiga kuma da tarbiyya, wato abinda ake renon mutum da shi. Don Annabi ya ce mu reni 'ya'yanmu akan abubuwa uku: son Annabi mu da karatun Qur'ani. To saboda haka ne nake rubuta kan abin da za mu koya ma 'ya'yanmu, ba 'ya'yanmu ba, har tsofinmu ne son Annabi Muhammadu.
أولا.
Da farko.
تصحيح الإيمان بالله.
To kafin mu je mu shiga maganar son Annabin, to ana son mutum ya inganta imaninsa da tsakaninsa da Allah. Ka san Allah, ka inganta imaninka tsakaninka da Allah.
الذي له ملك السماوات والأرض.
Allah kuma shine wanda mulkin sama da ƙasa yake gare shi. Ka inganta tsakaninku, zan rubuta muku abin da za ku inganta tsakaninku da Allah.
ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا.
Allah bai rigi mata ba, bai rigi ɗa ba, yanzu muka faɗe su.
ولا شريكا ولا ظهيرا.
Bai da abokin tarayya na gaba, bai da abokin tarayya uba ko da bai da shi. Ba Allah bai gaba da kowa. Yawa, sai dai wanda bai bi mun ba shi halaka, amma shi Allah ba gaba ke da kai ba.
ولا وزيرا.
Ko kuma mataimaki, Allah bai da mataimaki. Duk abin da yake ba son taimakon wani.
تعالى عن ذلك علوا كبيرا.
Allah ya ɗaukaka haka, ɗaukaka kuma babba.
وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض.
Shi kaɗai ne Allah a sama, shi ɗaya ne Allah a ƙasa. To ya haɗa mu da mutanen sama da ƙasa.
نعم. وهو المعطي المانع.
Shi ne yake bayarwa, duk in ka samu abu Allah ya baka. Kuma ne shi ke hanawa, in abin da baka samu ba Allah ne bai baka ba. Kuma ba zaluntan ka yi ba, don kayansa ne. Kai da kayanka don baka wani ba, ka zalunce ne ba, ka zalunce ni ba. Saboda haka wanda Allah bai bashi ba ma, to bai zalunce shi ba. Wanda kuma Allah ya bashi, kyautan Allah ne da baiwan Allah. Ba shi mutumin ne ya cancanta a bashi ba.
نعم. المذل الخافض.
Allah shi ke walakanta wanda ya walakanta. Allah kada ka walakanta mu. Allah shi yake kaskanta darajar wanda ya kaskanta. Allah kada ka kaskanta da mu.
الرافع الحي القيوم.
Allah shi ke daga darajar wanda darajarsa ta ɗaukaka. Allah ka daga darajar mu.
آمين. الحي القيوم.
Shi ne mai rai, shi ne mai dawwama.
نعم. القادر المريد.
Shi ne yake da iko, shi ne kuma yake nufi. In Allah ya nufe ka da abu, shi yake da ikon ya baka.
نعم. المتفرد بالقدم والبقاء.
Allah shi ne kaɗaita da daɗewa da wanzuwa.
نعم. والعلم والحياة والسمع.
Allah shi ya kaɗaita da ilimi da Da rayuwa.
الحياة. نعم.
Wasami.
والسمع والبصر.
Da ji da gani, duk Allah shi yake da su. Ba wanda ya sa baka ji da gani sai Allah.
نعم. والكلام.
Shi yake da magana.
نعم.
Allah shi mai magana, kowane lokaci yana magana, kuma maganarsa kadimi ne. A yanzu haka ma yana magana, a koyaushe yana magana.
هو الأول والآخر.
Shi ne na farko tun babu komai, shi ne na ƙarshe tun bayan komai ya ƙare.
والظاهر والباطن.
Shi ne na fili, yana a fili Allah yake, amma don ya fi ƙarfin idon ka ne ba za ka gan shi ba. Malamai sun ce inda ka rabu da hawasul hamsi, wato shafa biyar, da za ka ga Allah. Inda mutum baya ji, baya gani, bai magana, baya sunsuna abu ya ji ɗaci ko ya sunsuna ji wari ko ɗoyi, baya ɗanɗana kuma ya ji zaƙi ko mai, to da wa'annan abubuwa biyar sun haɗu ga mutum, to da zai ga Allah. To saboda Allah bayyanansa ne yayi yawa, ba dama ka gan shi. Yanzu ga ido na nan, yanzu ga ido ina ganta ne. To yanzu idan na yi rufe, saboda kusacin hannuna da idon ne, ba zan iya ganin hannun ba kuma.
Na'am.
To haka ce Allah yana nan.
Allah ƙara lafiya.
Gan shi ba.
والباطن.
Allah shi ne na ɓoye, ya Allah ya ɓura na ɓoye ne.
Na'am.
Yawa shi.
القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد.
Allah kuma yana kusa da kowa, ya fi kusaci da kowanne mu nan, ba ni ba, kowanne mu. Allah ya fi kusaci da kai wane jijiyan wannan wanda kake haɗe yawu da shi, to Allah ya fi ka kusaci. To a ina yake?
فعال لما يريد.
Fa'alun shi ne mai aikatawa abin da yake nufi.
Na'am.
Duk abin da yake nufi shi ke aikata, ba mai hana shi abin da yake so.
نعم. لا يحويه زمان ولا مكان.
Babu wani zamani da la
لا يحويه زمان ولا مكان.
Zamani bai taro shi, a ce wannan zamani ne wanda Allah ke nan, ko kuma makanin gu, a ce Allah yana sama ko yana ƙasa ko yana gabas ko yana yamma ko yana kudu ko yana arewa. Amma ga shi ya ce wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. To saboda haka sai Allah ba za ka gan shi ba, saboda akwai wanda suke makiya Allah masu faɗan abin da ya fi ƙarfinsu, sukan ce wasu wai sun ce wai suna ganin Allah. To wanda duk ya faɗi wannan ya faɗi babban kayan aikinsa. Yawwa, Allah ta na za ka gan shi? Bai gabas balle ka je ka koma ta yamma ka gan shi ta gabas, bai kudu balle ka je arewa ka gan shi ta kudu, bai arewa balle ka je kudu ka gan shi, bai yamma balle ka je gabas ka leko shi ka gan shi. To ina yake?
وهو بكل شيء محيط.
Shi ya kewaye kowane abu, yana nan akan kowane abu. Saboda haka sai dai in baka san shi ba, baka nemi ka san shi ba, abun da suka san shi ba, to ba za ka san shi ba.
نعم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار.
Ganin ido kuri kuri haka bai ganin Allah.
لا إله إلا الله.
Amma shi yana ganin idon da take ganin yana ganin ta, yana ganin mai idon, yana ganin idon, amma idon ba zai iya ganin sa ba, don na ce musu kuma yana ko'ina.
وهو اللطيف الخبير.
Shi ne mai tausayi, shi ne masanin abin da yake gaba.
نعم. ليس كمثله شيء.
Ba wani abu kamar Allah.
نعم. قل هو الله أحد.
Ka ce Allah ɗaya ne.
الله الصمد.
Shi ne ubangijin bukatan kowa. Kowane ya tashi, kowane irin yare ne, ko kafirci ke zai ce Allah, sai dai in bai shauya ba. Akwai ma sallama ma Allah don Allah, akwai wanda sai ya sha wuya sabi Allah. To kar ka zama sai ka sha wuya ka fa ambaci Allah.
لا إله إلا الله.
Ya zama kullum kana tare da Allah. Amma Allah yana mai nan
الله الصمد.
Shi ne abun nufi da buƙata. Kowanne in ya tada bukatarsa, ko kafiri ne zai ce Allah, sai dai in Allah ya tsiyar da shi ne koma ga kafirci, amma ya san Allah.
لم يلد ولم يولد.
Bai aihu ba, ba a haife shi ba.
نعم. ولم يكن له كفوا أحد.
Wani kini, wani abu wanda zai kini a ce kaman Allah babu shi.
لا إله.
Saboda haka mutane su kiyaye Abinda bakinsu suke faɗi. Yawa, balle ka ce wani zai ga Allah. Allah ba mai ganinsa sai wanda san shi.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna.
Allah ba tambayarsa abin da ya aikata, komai yayi daidai ne.
Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi.
Ya aiko manzonsa da shari'a, shine addinin musulunci, da kuma addinin gaskiya, shine ma addinin musulunci.
Na'am. Liyuzhirahu ala ad-din kullihi.
Don ya ba rinjayar da shi, ya bayyana shi akan kowane addini.
Na'am. Fa anzala al-kitaba al-mu'jizi.
Allah ya saukar da littafi
Al-mu'jizi.
Al
Mu'jizi.
Mutazi.
Al-mu'jizi. Eh, mu'jizi.
A mutazi.
Al-mu'jizi. Na ijazi.
Ya saukar da littafi wanda yake gajiyar da kowa, shine Alkur'ani.
Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu.
Ka ce wa mutane, idan duk mutanen duniya za su haɗu,
Na'am. Ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'ani.
Kayan su kawo wani kaman wannan Alkur'ani.
Na'am. La ya'tuna bi misli.
To ba za su kawo kamar sa ba, don littafi ne mai gajiyarwa. Larabawa masu fasaha ne. Ƙur'ani ya zo, in annabi ya faɗa sukan ce ƙarya ne na mutan da.
Na'am, sallallahu.
Shi ne Allah ya ce to su in ga inda larabci ne, to su ma su kawo larabci kamar sa. Ba za su iya ba.
Na'am. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira.
Ko da shashin mutane da shashin mutane masu taimakon juna, in sun haɗu suna taimakon juna, to ba za su iya kawo kaman Alkur'ani ba, ko kaman surori 10 da yadda faɗa, ko kuma ya kawo ayoyi uku kamar ina da na ka kausa ɗin nan, to ba za su iya kawo ba.
Na'am. Fahadana min ad-dalalati.
Ya shirye mu da bata.
Wa anqadhana min al-ama wal jahalati.
Ya kuma tsamar da mu daga makanta. Wannan ya da bata.
Na'am. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Godiya ta fita ga Allah.
Thaniyan.
Na biyu.
Itqanul ibadati lillahi ta'ala bil ikhlas.
Ka tsarkake ibada don Allah. In za ka yi ibada, ka yi don Allah.
Kama amarana jalla wa ala.
Kamar yadda Allah mai ɗaukaka ya umarne mu.
Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din.
Allah ya ce ai mutane ba umarne su ba sai su zo duniya su bauta ma Allah. In ka zo duniya baka bauta ma Allah ba, ka aikin banza, ko me ka samu. Yawa, Allah bai umarni mutane ba sai su zo su bauta ma Allah mukhlisina lahu dina, suna tsarkake masa addini shi kadai. Shi dan Allah kadai ne ake bauta ma. Wanda ya bauta ba ma Allah ba yayi a banza.
Fa innal imana qawlun bil lisani.
To shi imani da ake ce imani ɗin nan, faɗi ne da baki, da baki ake faɗinsa.
Wa tasdiqun bil jinani.
Amma kuma a zuciya ake gaskata shi.
Wa amalin bil arkani.
Da kuma ayyuka da rukunai, gabobinka kuma su suke nuna imani. Za ka faɗa a baki, za a kulla zuciya, amma aiki ne ke gaskata shi.
Yazidu.
Amma in ka ce Allah na nan kawai, ka ce Allah na nan kawai, baka aikin da ya saka ba, ka yi aikin banza. Saboda wannan ba imani ba ne, imani Yahudawa ne.
Yazidu wa yanqusu.
Imani yana da duwa, imani yana raguwa.
Wa min alamatil imani.
To akwai daga alamar imani.
An tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika.
To ka so ma kanka abin da kake so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. In ka duba kai kana mugunta ma dan uwanka, to baka tabbata baka da imani. Shine wannan abin nan. Shine ayin imani da za ka tabbata da kanka. In dai ka ga ba ka so ma dan uwanka alheri, irin alherin da kake so ya same ka, to baka da imani.
Na'am. Wal hubbu fillahi wal bughdu fillahi.
In da ka yi soyayya, ka yi don Allah. Idan za ka yi kiyayya ma, ka yi don Allah.
Na'am.
Wanda kake son sa ka so don Allah, wanda za ka ƙi shi ma ka ƙi shi don ka ga yana kin Allah.
لا إله إلا الله. ثالثا.
Na uku.
المنافسة في محبة حبيبه صلى الله عليه وسلم.
To kuma sai munafasa, soyayya a cikin maso soyayyan a cikin masoyin Allah, a nan ma ake gane imani. A son a cikin soyayya, a munafasa a cikin son Annabi Muhammadu, to a nan ne ake tsere ma juna.
لأنه حبيب الله.
Don Annabi dai masoyin Allah ne.
ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه.
To wanda kuwa ya so Allah da gaske, to dai so bawansa Annabi Muhammadu Masoyinsa.
صلى الله عليه وسلم. نعم. ومعرفة حياته.
Kuma dai nemi ya san yaya rayuwar Annabi ke. Kada ya ce cin Annabi kawai, wane ne Annabi?
صلى الله عليه وسلم.
Ya ne me ya rayu, me ya zo da shi, me ya aikata, me ake so a kwaikwaya gunsa.
نعم.
To wannan sai sanin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وسيرته وأخلاقه.
Yawa, da tarihinsa kuma da halayensa.
نعم. من أكد الأشياء.
A cikin me?
من أكد الأشياء.
To yana daga mafi karfafan so abubuwa.
نعم.
Ka so Annabi, ka san tarihinsa, ka san ayyukansa.
لأن معرفته ومعرفة قدره.
Don sanin Annabi da sanin darajarsa.
معرفة قدر دينه الذي جاء به.
To shi ne sanin gwargwadon addininsa da ya zo da shi.
نعم. فالتصديق بدينه.
Gaskata addininsa.
نتيجة لتصديقه.
To shi ne natija, amfani da yake haifarwa ga gaskata shi.
نعم. نعم. وعظمته نتيجة لعظمته.
To in kana girmama Annabi, to natija ne
لعظمته.
ga girma Annabi.
نعم. وإنه لا سبيل إلى السعادة الأخروية اليوم. وإنه لا سبيل إلى السعادة.
To abin da yake akwai, babu hanyar yin arziki a yau.
نعم. الأخروية.
A arzikin a duniya da na lahira.
اليوم.
A yau.
إلا دينه الحنيف.
Sai dai addininsa
الحنيف.
wanda yake sassauka. Sai ka san wanda ya shafe duk addini.
الناس. نعم. نعم نعم. وعمل المولد.
To aikin maulidi da ake yi.
نستنبطه من الآية الكريمة.
To muna bulbular da shi ne daga ayan Ƙur'ani mai girma.
نعم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل.
Annabi da kansa Allah ya aiko masa da Alƙur'ani.
نعم.
In wani abu ya same shi ya ce ya yi kwaikwayo da ‘yan uwansa annaba. To shi kenan, in wani abu ya yi abu sai ya ce masa Allah ce shi ne Allah ce komai da ka ji muna faɗi a nan. Muna so mu tabbatar maka linu sabbita bi ba'adaka don mu tabbatar da zuciyarka ne.
نعم.
Wato ana faɗin ma Annabi labarin annaba don a tabbatar da shi akan aikan da aka masa ne.
نعم. فنحن نقص أنباء نبينا.
Mu muna ba da labari na annabinmu.
نعم. ليثبت الله قلوبنا على الإيمان.
To abin da ya sa ake maulidi, muna karanta tarihin annabinmu ne don Allah ya tabbatar da zuciyarmu a kayan imani da Annabi.
نعم.
Ba wai wani abu ba ne wanda har aka riƙa ce wai ana mene ana bid'a ne, ba bid'a ba ne. Yawwa, ba dai mun karanta a nan a littafin Hatimul Anbiya ko?
نعم نعم.
Wanda komai kaga aka yi sai dai in baka sani ba. Wannan yawo da mutane suke yi ranar farin cikin maulidin Annabi a Madina aka soma kuma da Annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Mutane 500 ne suka tarye shi suna zaga garin Madina har ya je masaukinsa, bai hana su ba. Maza da mata suna kallonsa, amma sai ga ana neman wani abin nan don neman a kashe zuciyar mutane. To ba haka ba ne. To muna karanta tarihin Annabi, mu ma mun sani.
Muna yi ne domin mu tabbatar da zuciyarmu akan son annabi.
Sallallahu alaihi.
Ba don kuma ba, ba abin da za mu samu dai na duniya ne, yawa, amma muna samu don muni yana jefa mu ga son annabi.
لأننا نعرف يقينا.
Domin mu mun sani a sakankance.
أن الله عظمه.
Allah ya girmama shi.
ما لم يعظم به أحدا من خلقه.
Da Allah bai girmama wani daga halittarsa ba kamar yadda girmama annabi Muhammad.
من الأنبياء والمرسلين.
Kai daga annabawa har manzanni su ne manya ko a cikin halittar Allah, don sun fi mala'iku. To Allah bai girma wani kamar yadda ya girma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka duk abin da za ka yi in kan son annabi Muhammadu ne, daidai ne.
وذلك باختيار آبائه وأمهاته.
Wannan tun daga zaɓin iyayensa maza da iyayensa mata, zaɓaɓɓu ne.
من آدم وحواء.
Tun daga Adamu har kan Hawwa'u, wanda duk hasken annabi Muhammadu ya je jikinsu, to kowa mutumin kirki ne.
نعم. إلى عبد الله وآمنة.
Har abin ya zo wajen Abdullahi da Amina, wato ciki, an yi ciki har 500 500.
Na'am.
Duk amma jikin mutanen kirki yake bi, in namiji ne mutumin kirki ne wanda haskensa annabi yake jikinsa.
Sallallahu
In mace ne ma mutumin kirki ne. Yawa, babu wasu tun daga Adamu har kan Abdullahi ba su haɗu a kan banza ba iyayensa.
ما مسه شيء من أمر الجاهلية.
Wani abu na sha'anin jahiliya bai shafe shi ba.
وتبشير الله بمجيئه قبل مجيئه.
Da kuma yadda Allah ya albishir da zuwansa kafin ya zo. Tun daga annabi Adamu, kowane annabi zo sai ya ba da labarin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har na ƙarshen su annabi Isa, ya ce shi zai zo yana ba su albishir wani annabi da ya zo bayansa sunansa Ahmadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa dhalika ghayatun fi at-ta'zim.
To wannan kaga matuka ne a cikin girmamawa.
Wa dhakarahu fi al-kutub as-samawiyyah al-qadimati.
Kuma Allah ambace shi cikin littafin da a tawalin jila zabura. To duka Allah ya ambace shi, ya ambaci darajarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wa mubaya'atu al-anbiya'i lahu qabla wujudihi.
Domin annabawa su yi mu baya da shi. Kowane annabi da zai zo sai an mace masa in annabi Muhammadu ya zo za ka bar abin da yake ka bi abin da yake. Duk annabawan Allah.
Bi amrillahi.
Wannan da umarnin Allah.
Wa nutqil hayawanati wal jamadati. Wa nutqil hayawanati wal jamadati.
Da maganan dabbobi da sandararru kamar dutse duk sun yi magana akan darajar annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Wa ma waqa min al ayati wal khawariqi.
Da abin da ya afkun daga ayoyi da hawarikul adati.
Inda qurbi maulidihi.
Lokacin kusan aihuwansa.
Sallallahu.
Duk wannan Allah yana yi ne don a san zuwansa.
Wa nash'atihi wa husni suratihi.
Da kuma yadda aka fare shi. Da kuma kyakkyawan sifa nasa.
Na'am. Wa khuluqihi.
Da halinsa.
Wa salatullahi wal mala'ikati alaihi wal mu'minuna.
Salatin da Allah ya yi, Allah ya yi salati gare shi.
Na'am.
Da mala'iku sun yi salati gare shi.
Na'am.
Da muminai ma sun yi salati gare shi.
Na'am. Ila yawmil qiyamati.
Har ran tashin kiyama ba za a yanke ba.
Na'am.
Ko ka so ko ka ki, aikin banza kake yi. A ran da ya waƙa ce wai annabi Muhammadu ne baka so a faɗe shi, to wallahi ka wahala.
Wa du'aihi bit tahliyati wal kinayati.
Da kuma kiransa yayi da taliya da kuma kinaya.
Na'am.
Wato bai kiran Allah ma kansa, bai kansa ya Muhammadu.
La ilaha illallah.
Don darajawa. Sai ya ce ya Rasulu, ya Nabiyu, ya Mudassiru, ya Muzammilu.
Na'am.
Amma haka kawai Allah ya ce Muhammadu, ba kiransa haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Nahu ya ayyuhar rasulu.
Kamar ya ce ya ayyuhar rasulu, kai manzo.
Ya ayyuhan nabiyyu.
Ya ayyuhan nabiyu, kai annabi.
Bi khilafi sa'ir al-anbiya'i.
To sabanin sauran annabawa ba haka ba ne Allah yake musu.
Ala jalalati qadri kullin minhum inda Allah.
Akan Ɗaukakan Darajar kowane daga cikinsu daga Allah.
فما نادى واحدا منهم إلا باسمه.
Allah bai kira kowa a cikinsu ba sai da sunansa, ya Adamu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya kowanne sunansa ya kira, amma Annabi Muhammadu kinaya yake masa.
لأنهم عبيده.
Domin su bayinsa ne.
يا آدم.
Ya ce musu ya Adamu.
يا نوح.
Ya Nuhu.
يا إبراهيم.
Ya Ibrahimu.
يا موسى.
Ya Musa.
يا عيسى.
Ya Isa.
يا داود.
Ya Dawudu. Kowa a sunansa, in Allah zai umarne su sunansa yakan kira yayi, amma ba da Annabi Muhammadu.
وما في القرآن البتة يا محمد أو يا أحمد.
A Ƙur'ani a yanke babu ya Muhammadu ko ya Ahmadu, duk kinaya yake musu.
نعم، سماه باسمه.
Haka ne, ya kira shi gu huɗu da sunansa, amma ba da tsagoran sunan gaba ɗaya fara ba.
ليعرف وصفه.
Don a san sifansa.
بما يفرق بينه وبين غيره.
Don abin da zai rabe tsakaninsa da waninsa.
نحو محمد الرسول.
Kamar ya ce Muhammadu Rasulullahi, kaga ya lafa shi. Muhammadu manzon Allah, kaga ya lafa shi.
وما محمد إلا رسول.
Kuma mutane a kan wani cewa suna ce ai zai mutu, Allah ya ce wa ma Muhammadu ila, ai Muhammadu ba kowa ba ne sai dai manzo ne. To wannan a wajen malaman balaga ma ya fi ɓata rai, kamar ka cewa ne ba kowa ba ne amma sarki ne.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Kuma makanin Muhammadu a ba shi a Muhammadu bai zama uban wani daga mazajenku ba.
ولكن رسول الله.
Amma shi manzon Allah ne. Kaji, kamar yadda na faɗa, ba kowa ba ne, shi sarki ne.
وخاتم النبيين.
Shi cikamakin annabawa ne.
فهو عبد الله حقا. فهو عبد الله حقا.
Shi bawan Allah ne gaskiya.
واختار الله تعالى تعظيمه تعليما لنا.
Allah ya zaɓi girmama annabi don ya sanar da mu ana girmama shi.
فبتعظيمه تعظيم دينه.
To saboda girmama shi ne ka girmama addininsa.
وذلك يقتضي امتثال الأوامر واجتناب النواهي.
Wannan yana hukunta ka bi umarnin Allah, ka nisanci hannun Allah.
وبهذا نزداد محبة على محبة فيه صلى الله عليه وسلم.
To saboda haka ne muke ƙara so akan soyayya na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ومحبته من أكبر أسباب السعادة.
Soyayyan annabi yana daga babban dalilin arziki. In ga mutum Allah ya sa masa son Annabi Muhammadu, to Allah ya masa babban arziki. Allah mun gode maka.
الحمد لله.
Yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi zuciyarsa a sonsa bayi samuwa a zuciya sai Allah ya haramta ma zuciyan shiga wuta. Sai babban abu ne kaso Annabi Muhammadu. Yawa, haramun alaihin naru kalbun ahabbahu. Zuciyar da take son annabi, wuta haram ne gare ta. Akwai hadisi a cikin Jami'ar Sagiri wanda yake yanke ya ce mai in dai kana son annabi to kai kan da wuta haram ne. Allah ka ba mu son annabi.
بدليل المرء مع من أحب.
Da dalilin wanda ya ce mutum yana tare da wanda yake son sa. Dalili wato wanne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son sa, wato ya zo yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya zuba ma annabi ido, shi kuma annabi sahabbansa suna girmama shi, to mutumin sai ya zuba masa ido wuri haka. Sai annabi ya ce masa, wane wani kallo ne haka? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni Ina son ka ne, ina cikin gidana, ina tuna ka ba ni iya nutsuwa sai na zo na ganka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu gashi na zo na ganka, ina tunani a zuciya, wani lokaci ko ka riga ni ko in riga ka, don wajen ɗan adam zai mutu. To ba wani nake ji ba, idan mun tafi lahira annabi zan ganka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda ya so. In dai kana son annabi, kana tare da annabi. To saboda haka soyayyen annabi babban abu ne. Wataran wani Bayahude ana karantar da su kin annabi, sai karanta littafin Allah, sai ga suna annabi Muhammadu har biyu, sai ya ga. Gobe yana gani, ya zo yana karanta, sai ga suna annabi har huɗu, sai ya ga. Jibi ya zo yana karanta, ya ga sunan annabi har shida, sai ya ga. To gata yana karanta, ya ga suna annabi har takwas, sai ya bari. Sai ya tashi yana tambaya, shin wannan mai suna a ina yake? To har ya gamu da wanda makiyinsa ne amma ya san wanda yake. Ya ce ka rabu da wannan, yana da ƙasar Larabawa ne. Ya ce to shi ko sai ya gan shi. Ya shiga tambaya, daga Sham ne. Sai aka ce masa ai ya bayyana amma yana Madina. Sai haura kuminsa yana ta zuwa, sai ya zo Madina lokacin annabi ya bar duniya da kwana 2. To da ya zo sai ya gamu da Salmanul Farisi a bayan garin Madina. Sai ya sunkuya na gaishe shi, assalamu alaika ya sayyidi ya Muhammadu. Salmanu sai fashi da kuka, ya ce in na ce masa bayi nan, in na ce masa ya mutu, to ban san nufinsa ba, kada in ɓata masa niyansa. Sai ya tuna akwai sahabban annabi suna masallacin Annabi, suna karɓan ta'aziyan annabi. Gum da malaman yanzu suke cewa an mutu kaza ai ta'aziyya ko, to suna masallaci sun taru suna karɓan ta'aziyan annabi. Sai ya ce zo mu, ya ce Salmanu ya ce shi wanda ka faɗan shi shugaba ne, shugaba na ni bawansa ne.
Allah.
Ya ga hasken Salmanu, ya ce to shi sin ya yake? Ya ce ka zo mu je. Sai ya zo cikin sabon annabi, ya gaisuwa, sai ya ce wannan ne mun ga ya fi da bayan garin Madina, ma gashi gashi gashi. To amma na gaban da amsa shine na kawo shi gungu. Sai shi kenan, sai ya duba wannan, sai ya ce assalamu alaika ya Muhammadu. Sai sabon annabi suka yi kuka, manyan duk suna nan. Sai suka ce ai ba shi manzon Allah bayi nan, mu sabansa ne. Ya ce to ya zan yi gashi? Suka ce ya bar duniya kwana 2 kenan. Ya ce a cikin kunan akwai Ali. Sai suka nuna wasu sai da Ali. Ya ce ina ganin tarihinsa ana ambatonsa tare da Ali ne. Shikenan sai suka nuna masa sai da Ali. Sai ya ce masa to yanzu ya bandu ko akwai wani abu nasa in gani? Sai ya ce masalma ne farsin da ya ce je ka gidana ka ce faɗi mata baka rigan annabi, wato jabbansa ya zo da kawo masa. Sai sun suna yana ce kai ta abin da ya sa ƙanshi a wannan riga. Shi kenan ko da a nan zan ɗan kawo na kisa kaɗan. Wani shekara mun tafi da irin mutanen da ake zuga sunan Madina, sai Da muka fito ya shiga masallacin Annabi, sai ya zo yana ce kai ana ce wai annabi masallacin Annabi da kanshi, ni ban ji kanshi ba.
Inna lillahi.
Ba imani.
Inna lillahi.
Ana har suka yi faɗa da wani Alhaji, wai shi ana kawai ana faɗa mana wani da kanshi, to shi bai ji kanshin ba. To kaga wannan jabbansa ne da yake sawa, amma dai sun tuna sai su kai tun abin da ya kamsa wannan abu. To shi kenan sai ya ce ba to ya ce ko za ku nuna makabarinsa? Sai aka je aka kai shi kabarinsa, sai daga kansa sama ya ce Allah ka sani na fito saboda Muhammadu, daga shi na zo na samu bayina. Allah in ka yadda da zuwa na saboda ƙaunansa, to ka karɓi raina a nan ka haɗan da shi. Sai ya faɗi ya mutu, sai ya faɗi ya mutu. To saboda haka son annabi ba ƙanƙanin abu ba ne. Kaga wannan mutum dai bai sallah ba, amma son annabi ya yi kawai, kaga ya shiga aljanna. To shi kenan. To mu je.
Na'am. Wa hadhihi taharrukatu.
Wannan motsi da muke yi
Nau'un min khidmatihi.
To wani abu ne na hidiman annabi.
Sallallahu alaihi
Ko da kanka ana yaban annabi suna haka suna da haka, to hidiman annabi ne. Shi ma wanda yake yaban annabin bai san yana motsin ba, kamar yadda wanda mai shirin ya ce tana ta zukal amsani masa radibuwa.
Na'am.
Ya ce in muna yaban annabi sai kaga muna rangwari kamar rashin itace wanda ɗanyen ta kansa ya kaɗa. To shi in ana yaban annabi, shi ma mai yaban bai san yana rangwadin ba. Shi ne mutane suke abin nan, rashin sanin annabi ne.
Na'am.
In kana son annabi ba abin da akwai sabon annabi, akwai Jafaru dan Abu Talib, ubansa wan baban annabi ne. Wata ana zaune sai annabi ya kalle shi ya ce amma Jafaru kana kama da ni. Komai ya masa dariya duniya sai ya manta, sai ya tashi yana rawa, ya ga abin da ya zai iya kenan. To saboda haka su masu yabo ana yaban annabi, su masu wannan su masu yaban annabi ne, yaban annabi ne musu daɗi yawa. To shi kenan mu je.
Wa khidmatuhu sa'adatun.
Wannan taharukatu da muke yi a yaban annabi, to wannan ba aikin banza ba ne, a'a aiki ne na Allah.
Wa rubbama atharat hadhihi al-mahabbatu.
Da yawa ma takan yi wannan soyayya takan fassara.
Asarat.
Takan yi gurbi.
Na'am. Fawarasat ru'yatahu fil manami.
Sai har kuma ta gadar da kai ganinsa a mafarki.
Wa ru'yatuhu fil manami ka ru'yatihi fil yaqzati.
Ganin annabi kuma a mafarki kaman ganinsa ne a raye.
Na'am.
Annabi ne ya fara yawa. In ka ga annabi mafarki kana ga annabi, to wata ran za ka gan shi.
Na'am.
Ko da yake akwai malaman da ba su bi hanyar annabi ba, suna ce ba a ganin annabi. Ana ganin annabi. Wanda suka bi annabi suna ganin annabi.
Na'am.
Wanda kuma ba su tare da annabi ba za su ga annabi ba. To in kana ganin ta kai wannan taharukatu da muke yakan sa mutum ya yi mafarki da annabi.
Na'am.
Mafarki da annabi kuma yakan sa a ga annabi.
Na'am. Wa in lam takun ru'yatuhu la harramana Allah.
Ko da yake in ya zama na ba gan shi ba, to Allah ma kada ya haramta mana rashin ganinsa.
Fala.
Allah ya haramta mana rashin ganinsa.
Fala aqalla min an tatamatta'a hasatul sam'i bi sama'i mahasini.
To babu mafi kasa dai, wato kunne ya ji daɗin ambaton annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wal hawasu ala darajatin wahidatin.
To haka kuma da gaɓai Akan daraja guda ɗaya.
فالمحب
Kaga masoyi
يسمع ذكر محاسنه.
yakan ji ambaton kyawawan abu na annabi.
يكون كأنه رآه.
Sai ya zama kamar ya gan shi.
وكذا نتيقن أن ما نسمع.
Wa haka ne.
نتيقن أن ما نسمع.
Muna tabbatarwa abinda muke jin nan na halayen annabi da darajar annabi.
يجب علينا أن نتكلف الاقتداء به.
To ya yi wajaba kanmu an na takallama.
أن نتكلف الاقتداء به.
Wato mu ɗora mu kanmu mu yi koyi da annabi.
صلى الله عليه وسلم. فنعفو عمن ظلمنا.
Sai mu yafe ma mutumin da ya zalunce mu.
ونسل من قطعنا.
Halinsa kenan. Mu sadar da mutumin da ya yanke mana.
ونعطي من حرمنا.
Mu yi kyauta ma mutumin da ya hana mu nasa.
وهذا اتباعه.
To wannan shine bin annabi, halin annabi kenan.
وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني.
Allah ta'ala ya ce: To ka ce musu in kun dai ku kuna son Allah ne, ku bi ni, ni annabi.
يحببكم الله.
Sai Allah kuma ya so ku. Don annabi shi ne san Allah. To in kana so ka san ci, to ka kai haka.
وكذا ننفق مالنا.
Haka mu sadaukar da dukiyanmu.
ونطعم الجيعان.
Mu ciyar da masu jin yunwa.
ونقري الضيف.
Mu kuma taimaki, mu ciyar da bako.
ونكسو العراة. ونكسو العراة.
Mu tufatar da wanda ba su da sutura. Halinsa kenan.
نعم. ونعين ذوي الحاجات.
Mu taimaki wanda yake da wani buƙata.
والفاقات.
Da talauci, duk wannan halin annabi ne. Taimakon masu buƙata da matalauta halin annabi kenan.
كل هذا من سبيله.
To duk wannan saboda safarkinsa.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
To wannan ka ce musu wannan shine tafarki na. Ina kira zuwa ga bin Allah.
أنا ومن اتبع.
Da ni da wanda ya bi ni biyo wannan hali.
ونحذر من كل محدثة تميت السنة. ونحذر
Mu tsawatar
من كل محدثة
daga dukkan abin da aka fara Wanda take Take matar da sunan annabi.
تميت السنة. تميت السنة. صلى الله. وهي معنى بدعة الدلالة.
To shi ma ne ma'ana wanda aka ce masa bid'a na bata.
نعم. ونأمر وننهى عن المنكر.
Mu yi hani, mu yi umarni da aikin munkari, mu yi hani da aikin munkari, mu yi umarni da aikin alheri.
بالله لله.
Mu yi hakan kuma don Allah, saboda Allah.
نعم. ونؤمن بالله.
Mu yi imani da Allah.
ونعرض عن الجاهلين.
Mu kau da kai ga masu jahilci.
ونتسامم عن نقولات المتقولين فينا.
Ko kuma yi yafiya ga faɗe-faɗen masu kage gare mu. Don mutum ya ce kai mai bidiyan ba kai ba bidiyan kai ba, Allah ya sani. Yawa.
ونتحمل إزاية الخلق.
Mu ɗauki cutan da talikai suke yi.
فإن من تقول في كلنا أو في بعدنا.
To wanda duk ya yi kage ma dukkanmu, kamar da tayi mu ne ta muna bidiya, ko kuma dukkanmu ko ɗayanmu.
نعم. إما أن يعيبنا بشيء.
Ko mutum ya aibanta mu da wani abu.
وهو صادق فيما يقول.
In yana da gaskiya don abin da yake faɗi.
فنستغفر الله.
To sai mu nemi gafaran Allah.
ونتوب إلى الله.
Mu tuba ga Allah.
ونتحقق أنه ستر علينا.
To sai mu tabbatar mu Allah ya mana rufin asiri.
أكثر مما تقول به المتقول.
Fiye da abin da mai kage ya kaga mana.
نعم. فهو غفار الذنوب وستار العيوب.
Allah shi ne mai gafarta zunubai, mai rufin asiri.
والكمال لله.
Cika sai na Allah ne. Allah ne shi ne kawai ya cika wanda bayi laifi.
نعم. فالنقص وصفنا الذاتي.
To yayi.
نعم. نعم.
Muna ce ya yi kusan abin nan.
إيه يا كسا.
To.
فالنقص وصفنا الذاتي.
Ita rai sifanmu ne na jiki.
نعم.
Fannaqasu.
Tawaya.
Na'am. Wasfuna zatiyu.
Shi ma sifa ne na ɗan adam, ɗan adam bai cika ba.
Falaula annahu amaddana bi shay'in min kamalihi.
Ba don Allah ya taimake mu da wani abu na cika irin na albarkan annabi ba.
Lakunna kama yaqulu al-mutaqawwiluna.
Ai da mun zama kaman abin da maganan ya faɗa ne.
Na'am. Wa in abana bi shay'in muftarad.
Idan mutum ya aibanta mu da wani abu da ya kaga mana.
Ya'lamu Allahu annana bara'un minhu.
Wanda Allah ya san mu, mun kuma daga gare shi.
Fa ilmu Allah yakfina.
To sanin da Allah ya mana ya isa mana. Ba za ka kuɓutar da kanka daga maganan ɗan adam ba, sanin da Allah ya maka ya ishe ka.
Na'am. Wa illa fa hazihi musibatun.
In ba haka ba, wannan musiba ce.
Akbaru min taqawwul al-mutaqawwil.
Wanda tafi daga kagen mai kage.
Na'am. Wa mislu al-mutaqawwil fi asfiya'i Allah.
Mutumin da yake kage mawaliyan Allah.
Na'am. Kamasali namusatin.
Kaman kuda ce.
Nafakhat ala jabalin azim.
Sai ta zo ta babban dutse, sai ta hura wai za ta kawar da shi.
Na'am.
Zai kawo?
A.
To.
Lituzilahu bi nafkhatiha.
Wai don ta kau da shi da numfashi da hurinta.
Na'am. Wa mithluhu masalu majnunin.
Misalinsa wanda yake kage bayan Allah.
Masalu majnunin.
Kamar mahaukaci ne.
Bala fil bahri al muhiti.
Da ya zo samu bahar muhit, babban kogi irin na Maliya, a babban kogi wanda yake bahar muhit wanda yake wa duniya, sai ya zo ya boli yana so ya ɓata kogin, zai yi?
A ba zai ba. Wa mithluhu masalu kalbin, masalu kalbin.
Misalinsa kaman
Kalbin.
Kaman kare ne.
Awa alal qamari.
Da ya ga wata, shi kuma karen bai da lafiya, sai ga wata yana haushi ya faɗo. Zai yi?
A ba zai yi ba.
To duk abin da kai wa bayan Allah za ka ɓaci, to ba za su ɓaci ba.
Na'am. Launa bahal badru. Launa bahal badru. Launa bahal badra kilabul wara. Ma wasala an-nabi ila al-badri.
Da karnukan talikai duka za su yi haushi ma wata, haushi ma ba zai kai ga watan ba.
Na'am.
Ya balle ya ba su, balle ya sa watan ya faɗo.
Na'am. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lafiya.
Amma Allah ya daɗa ma lafiya.
Ado Musa, addu'ar mu Allah ya daɗa ma lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Mun ji turmi na ɗaya kenan daga